Dan wasan tsakiya na Ingila Kobbie Mainoo mai shekara 20 zai zaɓi ƙungiyar da yake son komawa da taka leda daga cikin ƙungiyoyi guda 12 da ke zawarcinsa idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince da bayar da shi aro a watan Janairu. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool su ne kan gaba wajen fafatawar neman sayan ɗan wasan gaba na Bournemouth Antonio Semenyo, kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Manchester City su kai ga sanya hannun ɗan wasan na ƙasar Ghana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham suna nuna sha'awar ɗaukar Rashford a bazarar gaba idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ba su riƙe ɗan wasan na Manchester United ɗin ba, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Chelsea suke bibiyar ɗan wasan na ƙasar Ingila, kamar yadda rahoton Caught Offside ya bayyana. A yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke shirin neman ƙarin 'yan wasan gaba masu kai hari, ƙungiyar ta Ingila na kallon ɗan wasan gaba na Bayern Munich da ƙasar Faransa Michael Olise da kuma ɗan wasan gaba na Real Madrid Rodrigo, sai kuma ɗan wasa Kenan Yildiz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, sai kuma tauraron Everton Iliman Ndiaye. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin haɗa wata gagarumar musauya da za ta haɗa da ɗan wasan tsakiyar su Rodri da kuma ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Arda Güler. Amma kuma Los Blancos ba sa ganin ɗan wasan nasu na ƙasar Turkiya a matsayin wanda za su iya sayarwa, kuma ba su nuna sha'awar tattaunawa kan ci gaba da musayar ba.